Leda. Taka leda.
Ok, salamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku cikin wani sabon dai shirin da namu na Taka Leda, wanda yake ba masu ya ƙwallon kafa na duniya a dama su faɗi ra'ayinsu kuma su san abin da ba su sani ba daidai a cikin wannan shirin dai na Taka Leda. To wannan dai satin dai mun shigo da wani abubuwa da za mu tattauna a game da gwarzon shekara da za a ba da na zakaran ƙwallon kafa na duniya da lokacin iya taho. Tuntuni ana cewa a saura wata kaza, saura kwana kaza, saura yaushe ne. To yanzu ma da 'yan kwanakin kalilan ne suka zo, shi sa za mu tattauna a game da wane ne zai kasance a zakaran ƙwallon kafa na duniya, inda za mu ji ra'ayi kuma daga wajen ku. Saboda haka ga dai namban mu nan na wannan shirin na Taka Leda, wanda za ku iya rikodin din kanku da kanku, inda za ku turo mana mu ji ra'ayinku, wane ne gwarzon ku na shekara, ko kuma wane ne ku ko kuma me yasa ma kuke ganin shine zai zama gwarzon shekara. Amma fa kai ya wuce minti 2. Yau da Abubakar abokin aiki na baya nan, ya tafi wani state inda ya tafi je ɗauko muku waɗansu abubuwa, waɗansu labarai da kuma waɗansu hotuna na bidiyo akan harkar ƙwallon kafa wanda za ku kalla ku ji daɗi. Saboda haka yau baya nan, ni kaɗai ne, sai kuma babban baƙonmu, wani masanin a ƙwallon kafa, Lurwano Idris Malikawa Garu, da yake cikin wannan zaure namu na Taka Leda, inda za mu tafi ɗan hutu rabin lokaci yanzu kaɗan, in mun je mun dawo kuma sai mu tsinduma a cikin shirin tare da baƙonmu.
Taka leda. Taka leda.
To barkan mu dawa daga ɗan hutun daga can a rabin lokaci. Yanzu dai muna tare kuma da bakonmu Malikawa Garu. Barka da zuwa.
Malamin, assalamu alaikum da dukkanin masu kallon mu a cikin wannan shiri.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kai bayani da farko, na tabbatar masu sauraron mu za su so su ji yayin da shekara ta 2015 muke sallama da ita, musamman masu biya al'amuran da suka shafi harkokin wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Kasancewar hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya a kowace shekara ta kan da wanda zai zama gwarzon shekara saboda wasu dalilai da ya fi kowa ƙwazo ko himma ko nuna bajinta a fagen wasan ƙwallon ƙafa. Allah cikin ikonsa, a wannan shekarar wanda ake sa ran hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya a ranar 11 ga watan nan na Janairu za ta fitar da wanda zai zama gwarzon shekara a can shalkwatarta da ke Zurich. Tuni dai yadda aka ɗauko 'yan wasa da yawa an zo magare tikewa, domin daga cikinsu an fidda ƙwaya uku da ake son ukun nan su kasance a cikinsu za a samu ƙwaya ɗaya da zai zama gwarzon shekara. Watakila masu kallon mu da masu bibiyar wannan shirin, abin da za su tsaya su yi tunani, a cikin ukun nan guda biyu sun taɓa karɓa.
Gaskiya ne.
Guda ɗaya ne bai taɓa karɓa ba a karan farko shigo cikin hurumin. Idan ka kalli Lionel Messi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda shi ba sabon abu ba ne a gurinsa, kusan a 'yan wasan duniya ma ya fi kowa kusan samun damar karɓar wannan lamba.
Gaskiya.
Yanzu yana cikin waɗannan guda ukun da suka rage. Akwai Cristiano Ronaldo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan ƙasar Portugal, yana cikin waɗannan guda ukun. Neymar, wanda ya zo daga ƙasar Brazil yake buga wasa yanzu a ƙasar Andalus a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shine bai taɓa samun wannan kyautar ba, kuma shine mafi ƙanƙanta shekaru a cikinsu.
Shine bai taɓa samu ba. Kuma shine mafi ƙanƙantar shekaru, Kuma gasa shi kanshi yana tashi, amma kuma sai dai abin da su suka samu ne shi bai samu ba da
Shine matashin ɗan wasa. Yana tashi a yanzu. bai samu ba a tarihin wasan ƙwallon ƙafa. Saboda haka a cikin waɗannan guda ukun, kamar yadda hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya take kafa wani babban kwamiti da zai zauna ya nazari ya ga wa ya fi kowa cancanta ya zama gwarzon shekara, muna sa ran a babban taron da za a yi na fidda wannan gwarzon shekara, a cikin uku nan za a fidda guda ɗaya ya zama shine gwarzon shekara, da mu ma da muke bibiyar harkokin wasannin za mu shaida jama'a cewa ga wanda ya zama gwarzon shekara a bana.
To Watan shi wannan zaɓen da ya shi na gwarzon shekara da ake zaɓa ana faruwa ne tun daga mutum 100 har a zo 50, har a zo 30, har a zo 20.
10, bakwai zama uku.
To wai daga farko me ake fara sawa wanda suke kai wannan 100 ɗin da za a fara bi ana ciccirewa, ana ciccirewa har a zo?
Da na fahimci, Aminu, waɗanne irin matakai ake bi a zaɓo mutum daga waccan ƙungiya?
Matakai
Misali da mu kalli ita kanta ƙwallon ƙafan a duniya.
Gaskiya
Mu fara daga nahiyar Turai, wanda kamar yadda tarihi ke nuna, kamar daga nan ƙwallon ƙafan ta fito. Idan ka kalli nahiyar Turai, za ka ce akwai ƙungiyoyi a cikin ƙasar Ingila, akwai a ƙasar Jamus, akwai a ƙasar Andalus, waɗanda waɗannan ƙasashen guda uku kusan su ne suka fice a nahiyar Turai wajen buga wasan ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne. Akwai. Gaskiya ne.
To in ka kalli waɗannan ƙungiyoyin, sai ka kalli 'yan wasan su, waye ya zama ya haskaka. Misali a gasar Premier da aka yi a ƙasar Ingila, daga wace ƙungiya wani ɗan wasa ne ya fi yin ƙwazo?
Wani fitacce a cikin
Sannan bayan ƙungiyarsa da ya buga wasa, me buga a ƙasar da ya fito ko yankin da ya fito? Misali ya wakilci nahiyar Turai, da aka yi gasar zakarin nahiyar Turai ta ƙasashen Turai, wace rawa ƙasarsa ta taka?
Gaskiya ne.
Ƙungiyarsa wace rawa ta taka? Sannan shi kansa wani tabbas ko ƙwazo ya nuna ƙungiyarsa na yayi abin a zo a gani da za a yarda da shi zo ya zama.
Gaskiya ne,
Saboda haka za a tsauna a ga Wannan ya fi kowa ƙwazo a ƙasarsu da ƙungiyarsu, sai a ɗauko shi a aje.
Gaskiya ne. Ai, to amma akwai wani abu da na so in sani shi, kaga shekarar da ta wuce in zaka lura Juventus a sun ci league a garin su, ko ba haka ba ne?
Kullum na sun ci kofin ƙasar Italiya.
Kuma sannan suka zo final na Champions League.
Na Champions League, gaskiya ne.
To kuma sai ne mamaki a ce babu ɗaya daga cikin Juventus wanda ya fito a cikin waɗannan a guda uku.
Wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tsinci kanta a wani tsaka mai in banda Allah ya sa ma ƙungiya ce mai ƙarfin gaske, ba za ta dawo ta ci gaba da harkokin wasan ƙwallon ƙafa ba a duniya.
Eh,
Idan Aminu da masu bibiyar wannan shirya su iya tuna, ina jin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce ƙungiyar da aka yi wa hukunci a nahiyar Turai da ya fi kowa tsanani, aka koro ta daga babban rukunin da take buga a ƙasar Italiya da wani rudani na rashin yin daidai
gaskiya ne. Sosai ta. Eh, eh, da aka kama su da wani ɗan ruɗani da suka yi cewa an sun samu wani ƙarin maki da sauransu, aka maida su har Serie ba.
na aka rage, aka mai da su ba, suka koma rukuni na ƙasa daga abin da suke, amma suka yi yunkuri suka fito.
Eh, gaskiya ne.
Saboda haka watakila su hukumomin da suke da ruwa da tsaki da aka kafa, kasan aka ce kayi laifi, to wanke laifin yana da wahala.
Mm,
Saboda haka in aka ɗauko ɗaya daga cikin 'yan wasan Juventus aka ce zo ka shiga cikin wannan rukunin, duniya za ta shiga da shakkun dama an ce ai suna sayan wasa.
gaskiya ne. Mm, mm. Eh, dama an ce suna kaza.
To a wannan gabar ma sun yi amfani da damar su, sun shiga cikin 'yan kwamitin, sun yi wani abu na ba daidai ba.
Eh, dama an ce suna kaza. Mm,
Watakila ga zatona ina zaton wannan gabar su hukumomin wasan ƙwallon kafa na duniya da waɗanda aka ɗora alhakin sai suka ce bari mu ƙyale waɗannan.
mm. Eh, mm. Eh, amma ni gani na cewa wai saboda sun yi ƙoƙari sun ci league kuma sun zo final Champions League.
To ai bayan magana ɗauka ai wato abubuwan da ake nuna, Aminu, wajen zaɓar ɗan wasa ko ƙungiya wanda ya bajinta ko ƙwazo.
Kaga dai ba su ci ba dai amma sun zo final. Mm, eh,
Na farko dai tarbiyyar da ɗa'ar da ƙungiyar take buga, gwadaban da ta taho.
mm, gaskiya, gaskiya.
To in ka ɗauko mutumin da a gwadaban da ya taho hanyar an yarda akwai kwazazzabo, bai bi ta daidai ba.
Mm,
To in ka nuna a duniya shi, watakila ita hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya tana son ta kawar da tunanin mutane na wani abu na ba daidai ba yana faruwa, bari ta rufe wannan ƙofar.
gaskiya. Mm, gaskiya ne.
Amma in ta ba su dama sai a ce to ai tunda harkar ma ta kuɗi ce, kowa ma ya je ya yi abin da ya ga dama, wanda yanzu kusan a daidai wannan gaba, duk da ba hurumin muke ba, halin da ƙwallon ƙafa take nema ta shiga a duniya kenan saboda tarnaƙi da dabaibayin da ya taso tun daga shugabancin hukumar wasan ƙwallon ƙafan ta duniya.
Gaskiya ne. Eh, eh, gaskiya ne. Eh, eh. To yanzu kaman abin da nake so in duba kuma again mu tattauna a kansa shine kafin dai mu dan tafi dan hutun rabin lokaci da za mu je mu dawo.
Na.
Amma kafin mu tafi nake son mu yi wannan magana.
Na.
Shin me yasa yanzu lokaci a Turawa su suka ƙirƙiro wannan kyautar da ake badawa ta best player, irin gwarzon ƙwallon ƙafa na duniya?
Ƙwallon ƙafa. Wanda ya fi kowa ƙwazo.
Eh, to amma na ga kamar yanzu an zo an ƙwace musu wannan abin, ba sa samun wani gwarzon shekara wanda ya yi irin yawa daga wannan turan.
Ya fito daga yankin. Wato in ka ce Turawa, watakila waɗanda suke bibiyan mu a cikin wannan shirin, shi Malam Bahaushe in ya ga fata ta Laraba ce kawai ke iya bambancewa.
Gaskiya ne. Eh, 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 kawai sai ɗauka kawai duk ja ce.
Abinda kurin Aminu watakila yake so ya sanar da waɗanda suke bibiyan mu a cikin wannan shirin, suke kallon mu halin yanzu, shine gasar maimakon ya zama na ƙasashen Turai waɗanda suke mallakar Turai da watakila in mun ce Europe shine mutane su rufe fahimta.
Eh, eh, yankin Turai, eh, mm, yeah, Eh, yau okay, sai an ce wannan
An ajiye su a gefe, sai aka kalli 'yan wasan da suka fito daga yankin kudancin Amurka waɗanda su ba sa cikin waccan ƙungiyar ta tarayyar Turai.
eh, ba sa cikin wannan, eh, ta Turai, eh,
Mafiya akasari su suke kasancewa a kan gaba wajen ba da wannan kyauta ko kuma su zama zakara.
eh, ya, mm, eh,
Na farko dai Aminu, shine su mutanen da suka fito daga yankin kudancin Amurka wanda aka sani da Latin, ka ɗauki Brazil, Argentina, Chile da dai makamantansu.
eh, Latin, mm, yeah,
'Yan wasan su sun yadda idan yanzu ka zo kana magana ƙwallon ƙafa, Brazil ta ka fara cewa ta ɗaya a duniya.
gaskiya ne.
Idan ka zo ta ƙirƙiri ta yi mutane da yawa irin su Pele, su Ronaldo, su Rivaldo, su Carlos, duk ƙwararrun 'yan wasa ne da duniya sun yi fice.
Eh, so no, eh, dai duka, eh, duka da sauransu. Mm,
Idan ka zo ka ɗauki Argentina, za a ce maka mutum ɗaya ya ɗauki Argentina ya kai mata kofi a shekarar 1986 lokacin da ɗan wasan nan na duniya Maradona ya zo ya yi fice.
mm, mm, eh,
Argentina kowa ya san yadda ta yi fice, hatta gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da aka kammala da ita aka buga wasan ƙarshe.
gaskiya ne.
To saboda an yadda wannan ƙasashen sun iya ƙwallon ƙafa, sai suka yadda su kuma tunda suna da basira, to bari su bar yankunan su su tafi yankin Turai su ƙara kwaikwaya ko kuma ƙara samun wasu dabaru da za su inganta abin da suke da shi.
Eh, Turai. Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wani abu da zai baka mamaki, bayan sun gama duk ƙwallon ta ƙare musu a nahiyar Turai, ca za su sake koma yankin su domin su sake ba da gudunmawa su ci gaba da buga ƙwallon ƙafa.
Mm, eh, za a sake komawa wannan yankin kuma su je su sake yi. Eh, haka suke sosai mana.
Ɗauki Robinho, duk da ya gama abin da yake yi, Ronaldinho, duk sai da suka koma can suka kuma ci gaba da ƙwallon ƙafa.
Eh mana duk, eh, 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 dukkan su duk sai da suka koma. Yanzu ma ba gashi ba ma sai na ji kuma bacin wai Pato ne har ya koma aka sake dawowa aka sake cewa ma wai za su.
Ya koma gida zai sake buga. To abin da yake damun nahiyar Turai, su ba su yarda su ba garuruwan su ba, zai wahala mutumin da ya fito ko daga Ingila ko Jamus ko Italiya ya yi maka nisa yana wannan rukunin.
Mm, gaskiya ne. Eh, ko Jamus ko ina ne, eh,
Hatta kai akwai wani gori da ake kamar in baka buga wasa a ƙwallon ƙafa a ƙasar Jamus ba, zai wahala a kira ka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ƙasar Jamus lokacin da za su tafi ko gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ko ta ƙasashen tarayyar Turai.
gaskiya ne. Mm, eh, ta ƙasa gabaki ɗaya. Ne, eh, ko kuma gaskiya ne, yes.
To watakila su waɗanda suka fito daga kudancin Amurka sun fahimci ƙwallon ƙafa sana'a ce a gurin su, ba su da wani abu da ya fice haka, su haka suke baro garuruwan su su tafi wasu yankuna na ƙasashe su zauna.
Gaskiya ne. Mm, mm,
Kuma a waɗannan yankunan ne zaka ga zai wahala An yi maganar nuna bambancin launin fata. Ka ɗauki misali da Messi.
Gaskiya ne.
Yanzu bai ƙwallon da Messi yake buga daga shekara ta 2005, lokacin da aka je Holland, ya jagoranci ƙasarsa ta ɗauki kofin duniya na 'yan ƙasa shekaru 20, wanda yana jin da Najeriya suka buga wasan ƙarshe, suka fi da mu ta hanyar bugun da kai sai mai tsaron gida a ƙasar Holland.
Gaskiya ne. Wanda aka buga Ya sosai kuwa.
To tun daga lokacin Messi fa ƙwallo yake buga, ƙwallo yake, zai wahala a ce ma yau Messi ko dai an bashi katin rashin da'a, ko kuma ya yi faɗa da wani, ko ya hau mota an kama shi ya sha giya, ko ya hau mota ya wani abu, yan matsaloli na magana haraji, wanda kuma wataƙila wannan ba za ka rasa yawa, ba za ka rasa matsaloli na rayuwa nan da can ba, amma dai na rayuwar tarbiyya zai wahala mutumin da ya fito daga wannan yankin ba shi da shi.
Ko an mishi kaza gaskiya ne. In banda ma yanzu wannan kes ɗin da ake ta magana a kai na wannan harajin da ake ce za a kai baban shi ƙara da sauransu da me da sauransu, gaskiya ne. Gaskiya a ce ba shi da shi.
To su kuma waɗanda suka fito daga yankin nahiyar Turai wasu irin mutane ne, za ka gansu kamar irinmu na 'yan Afirka, kawai 'yan ai gargar gargar abubuwa.
Gaskiya ne. Kawai.
Misali Ingila, yau aka ce ana ƙwallo da Ingila da wata ƙasa, za ka ga mutane sun fito kawai ko a mutu ko a rai, su ƙasar su Ingila, duk yanda za Ingila ta samu nasara.
Kawai su garin su. Kawai su Ingila kawai da samu.
Wanda in ka auna waɗancan ƙasashen, a Brazil aka yi gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta gabata, ba ta ɗauki kofin ba, amma an ci gaba da yin abu har aka gama, babu wani rahoto da aka ce maka ya samu rashin daidai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, sosai. To shikenan. Gaskiya na to ba komai. Yanzu dai za mu ɗan taɓa ɗan hutun daga can rabin lokaci, inda mun je mun dawo kuma sai mu zo mu daɗa bajewa mu ga tukunna cewa wane ne zai kasance wa gwarzon shekara.
Na'am, na'am, zai zama gwarzon shekara. Na'am,
Saboda haka masu kallo dai muna tare da ku cikin wannan shirin dai namu na Taka Leda. Muna kuma gaya muku za ku yi turo da sakonnin ku ta bidiyo, ba mu ce text ba dan ba za mu iya karanta text ba. Shi yasa muka ce bidiyo na minti 2 da zaka turo kai ma a ganka kuma a ji ra'ayinka a game da abin da ake tattaunawa. So ku zauna.
Taka leda. Taka leda.
A barka mu dawa daga ɗan hutun a rabin lokaci Malikawa. Kuma yanzu dai abin da nake so kuma daɗa dubawa shine kamar inda ake ta wannan zaɓen aka zo wannan ƙarshen.
gabar
Shin wai ita shi wannan wurin da ake ba da wannan kyautar ta a zakaran ƙwallon ƙafa da za a yi a Zurich, shi wai shi wannan ko da yaushe ne ake yin shi a Zurich, ko za a je wani gari ko wata irin can wani wuri da za a iya zaɓa a je a yi?
gwarzon shekara. Wato ya danganta da abin da ita hukumar wasan ƙwallon ƙafa kalanda ko tsari da take da shi a shekara. Amma dai mafi akasari abin da ya fi kasancewa na gwarzon shekara ya kasance a Zurich kusan abu ɗaya ne.
Okay.
Na farko, nan ne shalkwatar hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya. Kuma in aka ce wannan shine gwarzon shekara na duniya, ita ce kyauta mafi daraja da ɗan wasan ƙwallon ƙafa yake so ya samu a duniya.
Gaskiya ne.
A ce sama da miliyoyin 'yan ƙwallon ƙafa na ƙasashen duniya an ɗauke ka, ka zama kai kafi kowa cancantar a ce ka yi ƙwazo a shekara.
Sosai ma kuwa. Gaskiya ne.
To ita hukumar wasan ƙwallon ƙafan tana kallon kamata ya ce a gidanta, domin ita ce take da alhakin tafi da wasan ƙwallon ƙafa, amma baƙo ko taro gare ta a zuwa a shalkwatar ta ta nuna duniya cewa har yanzu fa ita ce take da iko ta mallaki harkokin wasan ƙwallon ƙafa, ita take kuma da iko ta sanar da mutane mai ƙwallon ƙafa take ciki a duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Kuma takan yi amfani da damar ta gudanar da wani babban taro da za ta tattauna batutuwan da suka shafi wasan ƙwallon ƙafa da za ta fitar da su. Misali, idan za a yi wannan taron a ranar 11 ga Janairu, babu mamaki a lokacin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ta fito da jerin me za ta yi a cikin wannan shekara ta 2016.
Eh. Gaskiya ne. Ok, dama shi san aka zo wurin sai ga akwai sababbin abubuwa ma da take kawowa wanda gaskiya ne.
Saboda haka a gurin sai a tattauna da za a fito da su, ko na dokoki ko na ci gaban ƙwallon ƙafan. Sai dai kurin bana ina tausaya mana watakila, ko kuma mu masu sha'awar wasan ƙwallon ƙafan, za a yi bikin a cikin wata irin gaba wacce take yanayin a hukumar wasan ƙwallon ƙafa tana da ɗan sarƙaƙƙiya da bayan da aka saba ba.
Gaskiya ne, saboda maganar issue ɗin Sepp Blatter da aka dakatar da shi.
Na farko dai shi shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, yan kwanakin nan Blatter da yi da mataimakinsa, aka ce shekara 8 ba a yadda ko da a ƙofar gidansa ake ƙwallon ƙafa su fito su kalla ba.
Eh, duk an dakatar da su. Eh, an dakatar. Su kalla ba.
Ba a yadda a gansa sun ɗauki ƙwallon ƙafa sun ce na zo kai harkar ƙwallon ƙafa.
Eh, kuma saboda dama shi kes ɗinsu na magana cewa an same su da almundahana, yawwa, magana cewa wajen da aka tashi zaɓen nan na World Cup, gaskiya ne, a nan aka saka ɗan yi cuwacuwar su da har ta zo har ta tashi.
Na magana cin hanci da rashawa da almundahana da na ba da wasan ƙwallon ƙafa na duniya da aka ba a ƙasar Rasha ta karɓa shekara ta 2018, ake kallon an yi ba daidai ba, ko da ta sa wasu jami'an tuni sun rasa kujerunsu, an dakatar da wannan, an hukunta wannan, kuma abubuwa suna ci gaba da ba su gama tasowa ba, wanda har ta kai ga gabar da watakila mu a Afirka za mu bugi ƙirji mu ce ita ce shekara mafi kyau a gurinmu, domin a karan farko an samu ɗan ƙasar Afirka wanda ya fito daga nahiyar Afirka, Malam Isa Hayatu, ya zama mai riƙon shugabancin hukumar wasan ƙwallon ƙafa na duniya, kuma musulmi, wanda kusan a tarihi ba a taɓa samun wani ɗan Afirka baki ya jagoranci hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ba.
Gaskiya ne. Eh. To yanzu gaskiya ne. Eh, yawwa, wanda shi yake jagoranta gaskiya ne. Gaskiya ba taɓa samu ba. Dan ni ka san abin da na dinga tunani ko tun da aka dakatar da su aka zo aka bashi wannan mukamin aka ce shine shugaban ƙwallon kafa hukuma na gaba ki ɗaya duniya, na ce kuma daga Afirka, kuma gashi abin da ba a taɓa yi ba, kuma gashi kuma daga Kamaru, kuma gashi kuma musulmi, abin da ba a taɓa yi ba.
Na hukumar na duniya, kuma Afirka daga Kamaru. Taɓa yi ba a tarihin duniya.
To sai nake ganin cewa kana ganin zai samu ɗan matsaloli haka da sauransu wajen kula da ayyukan kafin a yi zaɓe.
To ai ta wato babu abu da yake da sauƙin tafiyarwa idan aka kwatanta adalci irin ƙwallon ƙafa. Ai ta ba ta jin yare, ba ta jin, ba magana addini, ba magana kalar jiki, ba magana yanki ko wani a'a.
Gaskiya ne. Ba ruwanta. Shi yasa da aka dama aka ce ma babu yare. Eh, gaskiya ne.
Kawai idan aka zo aka zauna Ya za a samu nasarar tafi da ita?
Ba magana. To kuma kana ganin cewa shi zai tsaya takara da kansa?
A ya fito ya ga a duniya ba zai iya ba. Na farko dai shi kansa wannan damar da ya samu na shugabancin hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya dama ce da yana jin a tarihin rayuwarsa na farko bai da cikakken lafiyar da yake jagoranta hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka.
Dama ce wanda ba zaɓe aka yi ba.
Kusan yana daga cikin shugabannin da suke tafi da harkokin wasan ƙwallon ƙafa na duniya da suke fama daga lokaci zuwa lokaci sai an musu wankin koda na rashin lafiya da yake fuskanta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, eh.
Saboda ka damarsa ce daga ranar 26 ga watan Fabrairu na shekarar nan ta 2016 ana yin zaɓe ya ce ga wanda Allah ya ba ya matsa shi ma ya sa ido ya ga domin idan tafiya ta tafiya abun tsoron shine duk abin da Blatter za a iya cewa da shi aka tunda shi ma mataimaki ne a hukumar wasan ƙwallon ƙafan ta duniya.
Shi kenan sai ya ɗauka, watan shi ya zo kamar gwamnatin riƙon ƙwarya ne. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu kuma yanzu kamar misali yanzu tunda an zo wajen maganan shi wannan zaɓen su ukun nan a Malkawa, kana ganin cewa Neymar zai iya cin best player ko kai a ganin ka a Messi ne zai sake maimaita?
Akwai sauran tafiya, akwai sauran tafiya akan Neymar.
Okay.
Akwai sauran tafiya gaskiya. Idan muka kalli yadda kakar wasanni ta 2015 ta ƙare da rawar da kowane ɗan wasa cikin guda ukun nan ya taka, su kansu da suka tahi jerowa sai kaga kamar sun gama zaɓen, dan da suka tada ba da sanarwar sunayen, Messi suka fara ambata, wanda ke riƙe da kambun kuma ake zaton zai iya riƙe kambun.
Gaskiya ne. Zai sake maimaita.
Bisa dalili shi Messi a wani matsayi yake a shekaru, shine a tsakiya.
Zai kare kambunsa. Gaskiya ne.
Ronaldo kusan shine yake da 30, shi kuma Messi yana da 28, yayin da Neymar yana da 23.
Shi ke 30 years. Eh.
Kuma Messi na taɓa ɗaukar wannan gwarzon shekarar sau huɗu, Ronaldo ya ɗauka uku, Neymar bai taɓa ɗauka ba.
So huɗu ya ɗauka, Ronaldo kuma so uku, shi kuma Neymar kuma to bai taɓa ɗauka ba.
Sannan to abin da zai faru a wannan shekarar da ake ƙoƙarin a zaɓa, Messi ya yi wani abu da har yanzu bana jin akwai ɗan ƙwallo a dai yanzu da suke taka leda da ya kai matsayinsa.
Eh, gaskiya ne.
A cikin shekarar nan ta 2015 ya yi abubuwa guda biyar da suka ɗaukar ƙungiyar da yake bugawa ƙwallo kofi. Shi ya jagorance su suka ɗauki kofin zakarin nahiyar
Eh, ya Turai.
Turai, wato Champions League.
Ya.
Shi ya jagoranci ƙungiyar su suka ɗauki La Liga ta Barcelona.
Ya La Liga. Eh, suka zo suka ci Kings Cup.
Shi ya jagoranci suka ɗauki Kings Cup, suka ɗauki Super Cup da ake cewa Toyota ne.
Ya. Eh, ya Toyota.
Ya jagorance su kwana-kwanan nan suka je Daular Laraba suka ɗauki gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta World Super Club.
Gaskiya ne, suka ci. A nan ma na ga an bashi kyauta again, best AA, ya an bashi kyauta.
Waɗannan guda biyar ɗin kuma duk sun faru a cikin tun daga lokacin da ya zo Barcelona zuwa yanzu. Ya buga wasa ɗaya ɗaya har guda 500, kuma kowane wasa ya buga in dai ba na wannan wasan na cewa a cika ya buga wasa guda 500.
Eh, a wasan da suka buga last nan ne aka ce ma ya cike wannan
Sannan kuma idan ka koma ƙasarsa da ya fito ta Argentina, shi ya jagorance ta ta je Brazil ta buga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, amma aka kasa ɗaukar kofin.
500 games. Eh, suka je final amma dai ba su ci kofi ba.
Kusan ina jin shi kaɗai ne jefa fanalitin da suka buga, duk sauran zubarwa suka yi.
Gaskiya ne, duka sauran zubawa suka yi.
Shi ne jagorance su suka je kofin cin Copa America na kudancin Amurka, shi ma a wasan ƙarshe mai masaukin baƙi Chile ta ƙwace kofin.
Eh, na America. Eh, shi ma a wasan ƙarshe suka cinye. Eh.
Saboda haka yana da abubuwa da yawa. Kuma idan ka kalli sauran 'yan wasan duniya, Messi shine ɗan wasa da misali a ƙasar a champion a World Cup ɗin da ya buga na cin kofin duniya ya ci ƙwallo guda huɗu, ya taimaka an saka ƙwallo guda takwas.
Gaskiya.
Kuma a lokacin da yake buga wasa a Barcelona, in ba shi ma ba Barcelona, ya yadda ya ci, kuma yadda in ya samu dama ya taimaka ci.
Gaskiya.
To mu koma kan Cristiano, ga alamu mu tabbatar maka alamu yawa idan aka kalli waɗannan
Gaskiya. To kaga yanzu Messi wannan ko yawa kowa da kowa in ya duba abin zai ga cewa ta in za a bi komai aikin da kowa ya yi, Messi ya tara ayyuka da dama.
da kowa yake yi, shi za a kalla a ɗauka. Saboda haka su kansu 'yan kwamitin da za a zaɓo dama 'yan jaridu, masana harkokin wasan ƙwallon ƙafa, watakila ko wasu wato masu horar da 'yan wasa, masana harkokin wasan ƙwallon ƙafa, shugabanni da suke jagoranta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da hukumomin wasan ƙwallon ƙafa.
Dukansu, eh. Eh, dama su suke zaɓen.
Su hukumar wasan ƙwallon ƙafa take zaɓo wasu daga cikinsu ta ajiye su ta ce ku zo ku kaɗa ƙuri'a.
Eh, a ce su zo su yi zaɓen. Eh, gaskiya ne. To yanzu an gama da shi Messi, za mu dawo kuma shi kan shi Ronaldo.
Mu ɗauki Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ɗan wasa ne, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana alfahari da shi tun bayan da ya bar Manchester United da kuma Real Madrid yake akan gaba ko dai wajen jefa ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, har ma wani zuwan sun fito ba shi zai wahala su samu abin da suke so.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi wato wani abu da Cristiano yake da shi da zai zama kamar na ƙasa gunsa, shi kullum ya da ya zama sarki, bai da ya raka wani ya zama sarki ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mutane su zama, eh. Shi kullum ganin kansa yake shi shine sarki.
Wani da suke buga wasa shi kullum ganin san sai yake shine sarkin lokacin da suke a cikin fili. In banda a 'yan baya bayan nan da Benzema ya taso a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid yake nuna mashi ma a kowane lokaci aka cika fili zai iya jefa ƙwallo.
Gaskiya ne.
Dan Real Madrid ya yarda Cristiano Ronaldo shine zai jefa ma ƙwallo a raga. Sai ya zama ya samu wani tuntuɓe, duk da ana cewa tuntuɓe da ɗin gushi, amma shi sai ya koma baya. Lokacin da ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal zuwa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kowa ya yi zaton cewar a wannan lokacin Cristiano Ronaldo zai kafa wani tarihin da Portugal ba taɓa kafa ba.
Tarihin da zai iya, gaskiya ne.
Ko dai bai kai ƙungiyar ga matakin wasan ƙarshe ba, ana sa ran yawwa shi ya jagora, yawwa shi ya ɗauki ƙungiyar a kafaɗarsa.
Tunda hatta qualifying din ma shi yasa suka qualify. Eh, gaskiya ne, eh, aka
To ana sa ran ya kai ƙungiyar ko dai matakin kusa da na ƙarshe ko dab da kusa da na ƙarshe, wato kwata final. Sai aka yi rashin sa'a ya kasa fitowa daga rukuni.
Sannan Cristiano Ronaldo in yana buga wasa aka samu saɓani, ya kai hari, ya yunkuri, ya jefa ƙwallo a raga, ko aka wani abu ba daidai ba, ko dan wasa ya matsa masa, zaka iya gane fushinsa kai tsaye.
Gaskiya ne, gaskiya.
Baya iya dannewa.
Baya iya dan shi ka san fushi yake da eh mana ko da yaushe yayi.
Shi sarki ne, dole sai yawwa, sai an bi shi.
Gaskiya
To Cristiano Ronaldo kenan, matsalolin da ya tsinci kansa a ciki kenan.
Gaskiya ne.
Kuma ƙungiyar ta Real Madrid a kwana-kwanan nan ma ina jin yake cewa shi fa da ya ce anan zai yayi rataye takalminsa, amma yana ganin daga yadda 'yan kallo suke ma ihu ko kuma suke nuna ma wani abu na rashin jin daɗi, yana ganin zai kowane lokaci aka kammala kakar wasanni zai iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Amma daga bisa dukkan suke. Zai iya koma. Gaskiya ne,
Wannan ya nuna ma watakila ba zai iya daure ƙaiƙayin wasu abubuwa da suke tasowa ba.
No, ai ba zai iya ba, saboda ka san su Madrid su ba ruwan su. In zaka shekara 5 kana yi kullum, duk ranar da aka waye gari a Madrid baka yi ba, za su sallame kuma za su zage ka.
Ran da kai ba daidai ba.
To babu wanda ya fi kowa jama'a a cikin bana biyu irin Raul.
Ya ci
To Raul ɗin masu da aka juya mishi baya.
Da yadda aka kare da Casillas.
Ga goalkeeper su ma ba gare, maimakon a ba su ma su retire Irin ma a ba su girma, ba su matsayin cewa a nan suka tashi fa, duk ba a yi musu wannan abin ba.
Da kansu. A rabu lafiya. Gaskiya ne. Yan wasan da aka yi haka a Madrid kaɗan ne, sai irin su Luis Figo, su Zidane.
A ƙarshe Kaɗan To Zinedine ɗin ma shi ma da kansa guduwa ya dan da ya ga cewa za ta ɓaci ne sai ya ritaya.
Amma suna cewa zai iya dawowa ya jagoranci horar da 'yan wasan wata rana.
Eh, suna cewa da sauransu. To okay, to gaskiya to yanzu dai to kafin yanzu mu je dai shi mu je mu duba shi Neymar ɗin ba da sauransu ba, za mu dan tafi ta rabin lokacin da za mu ba su masu kallon mu dama ko mu je mu kalli bidiyon su, tsaya sakonnin su, mu ji irin zaɓen su ko kuma wane ne gwanin su na shekara wanda suke ganin cewa shi zai zama zakaran ƙwallon kafa na duniya.
Mu ɗauki shi ɗan wasa na auta. Mu kalli Na'am. Sakonnin da suka turo, na'am. Na shekara. Gaskiya ne, na'am.
Saboda haka za mu dan tafi tun a takaicen rabin lokaci inda za mu je kuma mu kalli ra'ayin masu kallon mu.
Taka leda. Taka leda.
Assalamu alaikum rahmatullahi. Sunana Isa Mikdad daga jihar Katsina, kuma ina bin shirin ku na Taka Leda at Arewa 24, kuma ina jin daɗin shirin gaskiya sosai da sosai. To recently na ga kun yi posting a Facebook, kun ce a ba da mutum ya commenting video ta guda biyu ta minti 2 akan yadda yake ganin Ballon d'Or za ta kaya. To Ballon d'Or dai kamar da muka sani an fiddo mutum uku wanda su ake ganin su za a ba. Akwai Cristiano Ronaldo, akwai Lionel Messi, akwai Neymar. To ni gaskiya ni a gani na, a ra'ayina ni, in dai ni zan ba da wannan Ballon d'Or ɗin, to ba wanda zan ba illa Neymar na Barcelona. Domin Neymar ya zo against all expectation from nowhere, Neymar ya zama a special player for Barcelona. Idan muka duba lokacin da Messi ya ta injury, waye ya goyo Barcelona a baya? Shi da Suarez suka goyo Barcelona a baya. To gaskiya Allah, Neymar ya deserve credit sosai saboda yana da wajen over ƙwallo 11 a Champions League. Ya ci a final, ya ci a group stage, ya ci gida da waje against Bayern Munich. Ya ci ƙwallaye La Liga, skillful goals da yake ci a La Liga. Abin sai dai ka ce wow. Gaskiya ni a ganna shi nake ganin ya kamata a ce ya ci nasarar wannan gasa ta Ballon d'Or. Amma dai still Messi da Cristiano su ma da have a very big chance a ce sun yi wuyan nasi, kamar Cristiano Ronaldo ya fi kowa kwallaye a 2015, to shi ma ko da an bashi ba a yi laifi ba. To ba da amma ni da zan yi voting, to da gaskiya Neymar zan zaɓa. Na gode ƙwarai da gaske, da fatan kuma mu ma za a ba mu dama mu fito shiri na Taka Leda amma mu ba da abin da muke gani akan harkar wasannin ƙwallon ƙafa. Na gode.
Assalamu alaikum, sunana Zara'u Haruna Abbas, ina unguwar Rijiyar Zaki. Ina jin daɗin wasan ƙwallon ƙafan da kuke yi saboda ina jin daɗi, nima ina son wasan ƙwallon ƙafa.
Aminu Sofa mai Arsenal, sakatare na ƙungiyar magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta jihar Kano. A ra'ayina, Cristiano Ronaldo shi ya kamata ya zama gwarzon shekara a wannan shekara, duba da irin ƙoƙarin da ya yi.
Assalamu alaikum. Sunana Mubarak Arafat Jibril. Hakika a zahirin gaskiya wanda ya cancanci wannan kyauta da za a bayar shine ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Lionel Messi. Dalili kuwa shine akwai kofuna da dama da ya ɗauka a wannan shekarar da kuma irin rawar da ya taka, World Cup Champion, La Liga da kuma ƙananan kofuna da duk ya kamata. Ina kadan dai idan dai har za a ba da wannan kyauta za kuma a duba a yi adalci, to shi ya kamata a bawa. Na gode.
Taka leda. Taka leda.
A baka mu dawowa daga dan hutun daga rabin lokaci, kuma mun je mun ji ra'ayin mutane a masu kallon ƙwallon kafa, masu ƙwallon kafa na duniya. Su ma duk mun ka kalli ra'ayinku kuma mun ji irin zaɓin ku wanda shi kuke ganin cewa su za su kasance zakaran ƙwallon kafa na duniya. To a Malakawa, yanzu za mu dawo kuma mu zo mu duba shi kuma Neymar.
To kamar yadda na faɗa a farko, Malam Aminu, Neymar shine mafi kankanta shekaru a cikinsu, kuma shine yaro, shine matashin ɗan wasa mai tasowa, domin shine yake da shekaru 23, kuma bai taɓa ɗaukar wannan kofin ba.
Eh.
Sannan kuma bayan da ya baro Brazil ya shigo ƙasar Andalus yake buga Barcelona wasa, nan ne tauraron sa ya ƙara daɗa haskakawa a duniya har aka san shi.
Gaskiya nan ne, sosai. Mm.
Sannan kuma yanzu shi kansa da yake nuna cewa yana son ya haskaka din, sai ya yadda da ya shigo Barcelona, kar yan Barcelona su ce Barcelona nake ba, Barcelona nake ba, amma abin da yake a Barcelona, sai Neymar ya shiga cikin yadi na 16 na ƙwallon kafa zai iya jefa ƙwallo a raga, amma in ya kalli Messi ko Iniesta wani yana towa, sai ce bari in ba wani daga cikin su ƙwallon ya jefa ta a raga.
Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Mm.
Har ma ana wasa ya ci ƙwallo, Messi bai samu dama jefa ƙwallo ba, zai duk yanda zai yi samu dama ya rako wa Messi domin ya jefa ƙwallo, saboda watakila ko yana neman tunda in ya biyayya a ƙara sashi a layi, ya yarda yaro ne shi mai tasowa.
Sai ya san duk yanda zai eh ya bashi ƙwallo ya ci. Mm. Mm. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To gaskiya Neymar yana da sauran lokaci da zai jira kafin ya zama dan wasan ƙwallon kafa na duniya, domin abubuwan da suka faru ma a ƙasarsa ta Brazil, ana wasan ƙwallon kafa a ƙasar ta Brazil ba a kammala da shi ba saboda rauni da isamu, wanda hakan ya haifar da Brazil matsala ta kasa samun ko da zuwa matakin wasan ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da aka gudana a ƙasar ta.
Eh, in kuma gaskiya gaskiya ne. Ne ta kasa sosai ma kuwa, eh. Mm. Eh, sannan kuma sai na
Ya aka zo aka tafi kofin Copa America na kudancin Amurka, shi ma ya zo ya yi abu mafi rashin jin daɗi, ya samu jan kati wanda ya nuna rashin da'a, wanda wannan ya haifar da matsaloli kama daga harkokin rayuwarsa na ƙwallon kafan da kuma masu goyon bayansa da ƙasar da ya fito da shi kansa yadda zai ci gaba da su.
na Copa America. Eh, aka bashi red card. Eh, ya samu jan card. Gaskiya ne.
Gaskiya ya jira lokaci, ba mamaki in Allah ya raya mu a shekara mai zuwa a daidai wannan lokacin da za a sake fidda wani gwarazan shekaran, watakila tun waɗannan gwarazan guda biyu shekarunsu sun ƙara turawa, tunda ƙwallon ba tabbas gare ta ta sake su, za mu sa ran watakila da shi da irin su Suarez a ce su shigo cikin layin a saka su a cikin wanda muna sa ran mu ma daga nahiyar Afirka Allah ya sa wata ran a kalle mu a ce wani zo ka shiga cikin wannan rukunin.
Eh. Gaskiya ne, yau kana yi. Mm. Mm. Gaskiya. Mm. To yanzu kai wane ne zaɓin ka nan? Su kociyoyi can ne suka je suka yi nasu zaɓen su da coach ne da wane ne duka sauransu.
Ai ba zaɓi ba ne, ita ƙwallon kafa ai gaskiya ce.
Kai yanzu kai naka, kai a naka.
Ai idan ka ce a kalli abin da kowa ya a cikin shekaru wannan da shekarar da ake sallama da ita, a ce za ka yi Messi ne da haƙurin da juriya da nasarorin da ya samu, ya samu nasarori.
Eh. Mm. Eh. Tunda shi Messi akwai wani abu ma da yake burge ni da shi, shi a cikin fili ba za ka taɓa ganin Messi yayi magana ba, ba za ka taɓa yayi faɗa ba, ba za ka taɓa ganin yayi kaza ba, shi dai kawai shiru dai, shi inda ka san wani kurma haka yake.
Oh, ba ai ba zai yiwu ba. Ba zai yadda ba. Kawai ya yadda abin da ya zo, abin da Bature ke cewa business as usual, ya zo kawai sana'a ce, ya yi abin da zai burge mutane ya kare martabarsa.
Eh, eh. Eh, kawai shi abu ne kawai. To yanzu na san kai ma kanka ga a nan a naka ka gane, eh, ka duba cewa Messi ne, kuma ka san su 'yan Madrid suna ta suna cewa fa Malika fa shi yana nufin cewa ya manta da sarki, ka manta ga fa sarki can fa.
Nawa hasashen. Su kuma waɗanda za su yi aikin suna cikin sarki ne, sarki da Madarin da Barcelona da Manchester da Arsenal da Chelsea da bana koda, ni ina gida Najeriya kuma ina ƙungiya ta Pillars, Aminu.
Eh. Oke, wato yanzu kai baka kowane team sai da Pillars.
Kurin abin da nake kawai a ƙwallon kafa, in na tsaya na kalla, tsayawa nake kawai in mata hukunci.
Mm. Ya tunda
Wane da ya buga yana ƙoƙari.
eh.
Kaga zan iya ce maka a ƙungiya kaza wane ya ƙoƙari. Dan Madar ya yarda Cristiano shine ran team ɗinsa.
Eh, to eh.
Dan Barcelona ya yarda Messi shine, amma ni wani zubin kallo nake ma Iniesta ya fi Messi amfani saboda zai tare musu tsakiya.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Sannan ka ɗauki Arsenal za su ce maka Benze wannan in yana ciki, Sanchez, Ozil su ne bal ɗinsu.
Eh, dukansu.
In ka ɗauki Manchester United sun zo suna cewa Rooney, suka kuma suka ce wani yaro Tony Martial ne ko wane ne da suka so yanzu shi suke kallon zai musu.
Eh, eh, duk wani wane ne duka, eh, eh, eh.
In ka tafi Jamus haka zaka ji kowa na cewa ai yau idan an saka mana Arjen Robben zai yi ƙoƙari a wasan da zai buga ƙungiyar ƙwallon kafarsa ta Bayern Munich.
Mm. Amma to eh, eh, gaskiya. Eh, to amma abin da nake so ka san babu wani dan ƙwallon kafa na duniya ko kuma wanda yake harkan ƙwallon kafa na duniya zaka ce ko referee yana da team.
A yanzu nan aka zo za a buga Madar da Barcelona, a ranar zan ji na fi son Barcelona ko na fi son Madar, ai wajibi ne wannan.
Ko referee. Eh. A'a, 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 banda wannan, kowa yana da wani team. Na san ni a da ni a nawa harsashen ina tunanin cewa kamar da can kai dan Liverpool ne.
Wannan tsohuwar ƙungiya ce da muka gada a Ingila, wanda duk ƙasar da Turawa suka yi mulkin mallaka har mukan yi irin waƙoƙinsa da suke cewa "We are not working alone."
Gaskiya ne. Eh. Eh, never walk alone.
Kawai muna ganin we are never working alone, kawai mu yan Liverpool ne, ita muke so saboda ita ce da ɗaɗɗa ƙungiyar da muka sani a ƙasar ne.
Gaskiya ne.
Wannan in ma hasashe kamar Aminu ka ci hasashen naka.
Ana riga na san cewa duk wanda ya jama ka gane yana harkokin wannan ƙwallon ƙafa, to in ka taɓa shi.
Eh, amma yanzu ka kamanta a Ingila ne Leicester ta taso, za mu iya yin ta saboda mu kullum muna son a faranta mana rai.
Eh, okay, eh, sabo kenan da sauransu. Gaskiya ne. To yanzu kamar yanzu shi wannan bikin da za a yi shi ranar 11 ga watan Janairun nan, a da za a yi shi da ƙarfe nawa ne? Kuma dama shi ko da yaushe ne irin kowane shekara a wannan ranar ake yin sa ko wani?
Eh, gaskiya kusan duk lokacin da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya za ta sa wannan rana ta ware take yin wannan wasan 11. Kuma akasari munan zaka ga ko ya zama na ƙarfe 5 ne na yammacin Najeriya ko 6 dai lokacin almuru dai ya danganta lokacin da su suke kallon watakila yanayi ko zafi ko sanyi da kuma irin abin da za su tattauna a gurin taron.
Gaskiya ne.
Misali kamar yadda na faɗa a baya, taron bana ya zo da fuskoki guda biyu. Na farko zai rage saura kwana bai fi 40 a yi zaɓe Na shugabannin hukumomin wasan ƙwallon ƙafa na duniya ba.
Gaskiya ne. Eh.
Mun za a yi shi ranar 26 ga watan Fabrairu.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan babban taron yawa a nan Zurich.
Gaskiya ne. On 26 a wannan Zurich ɗin nan za kuma Zurich ɗin nan wannan country kenan, wannan Eh, nan Switzerland.
Kuma babban abin da za a fara bai da hankali nan ce shalkwatar hukumar wasan Switzerland. Nan ne shalkwatar hukumar wasan ƙwallo, kuma nan shugaban da aka kora ya fito.
Shi garin Sef kenan. Nan yake. Gaskiya ne.
Kuma sannan a gurin kasan banda ba da kyauta ta gwarzon shekara da za a yi, irin abin nan da ake cewa tsohon barawa ba a raba shi da tsuntuwa, sai an yi nune. Na farko dai nune Blatter ko baya gurin akwai yaransa.
Gaskiya.
To tunda an zo ba da gwarzon shekara, ya zama kuma taɓa 'yan siyasa ta in an zo zaɓe waye zai zama shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya.
Gaskiya ne. Eh, sosai. Shi sa dama da aka zo wurin za a zo biyu da campaign za a yi wannan abu.
Saboda Saboda haka ba taron na bana ya sha bamban da sauran taruka, amma dai taron zai samu halartar dukkanin shugabannin mafiya yawan hukumomin wasan ƙwallon ƙafa na duniya daga ƙasashen su daban-daban, da kuma waɗanda ita hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya ita take ganin ta ce a'a, Amina a Kano a Najeriya yana cikin masu ba da gudunmawa wajen cigaba harkokin wasan ƙwallon ƙafa, za a tura mutum da takardar gayyata daga ƙasar da yake a ce zo ya kasance ya albarkaci wannan taro.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma su kansu waɗanda misali Messi zai aika ƙasarsa ta Argentina, yan uwa da abokan arziki su zo su ruwa mara masa baya, watakila zai gayyaci waɗanda yake ganin zai iya daga haka da ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Barcelona, domin akwai tsofaffin 'yan wasa da zaka gani a cikin jerin waɗanda za su kasance a gurin.
Wannan taron. Da iya za su zo. A sosai mako. To wai shin me yasa to kuma aka zo ba da wannan kyautar sai in ga lalle kowane shekara sai in ga Pele na nan?
To ai ƙwallon ƙafa ba za ta cika ba a duniya sai da Pele ma dama yana raye, saboda duk wanda zai alfahari ko ai misali da shi ta za a yi ka zama kamar Pele.
Dole sai da Pele. Eh, za a ce Eh, gaskiya ne, za a ce
Pele ta so shi kaɗai a Brazil.
Amma kuma ni fa a gani na fa kasan zan zaɓa san ce kamar ni Maradona ba ya fi Pele fa ni a tunani na ba.
A shi Maradona ɗan daga shekara ta 2086 da ya ɗauki wannan kofin na duniya ya ɗan yi fafafafa ɗinsa, ka sake jin motsinsa ko a shugabancin ƙwallon ƙafan har zuwa ya karɓi horar da To kaga kenan, to kaga kenan yana da wasu abu na rashin daidai da ba zai shi damar da ba shi damar ya riƙe wancan kambun ba.
A sun ce dan ya masa rashin kunya ne. Eh, dan ya masa rashin kunya ke. Eh, gaskiya ne.
Amma yanzu idan ka ce Pele an yadda bayan da ya zama dan ƙwallo, ya zama shugaban ƙwallo, ya zama uba, ya zama kaka, yanzu sai ka gayyato Pele ya zo Kano. Idan ya san cewa wani abu za a yi na ƙwallon ƙafa, sai ya zo Kano, sai ya zo Plateau, sai ya zo Kaduna, sai ya zo Abuja.
Gaskiya ne. Gaskiya To.
Amma ba za ka gayyace, yanzu ka gayyaci Maradona sai ya fara tunanin kai masu gayyatar nan tawan me za a iya. Ba shi da mahurumin da za ka gayyace saboda bai tsaya ya gina harkokin rayuwar tasa a ita wasan ƙwallon ƙafa ba.
Gaskiya. Gaskiya ne. So to yanzu dai Malika Garu dai za mu je tukunan mu jira kin ranar 11 ga watan Janairu.
A ranar 11 ga watan muna fata za mu sa ido.
Yawa za mu je mu ga wane ne zai zama.
An samu kuskuren abin da muka shaida masu saurare daga gare mu ne.
Gaskiya ne.
Dama ita rayuwa watakila akwai wani abun Ronaldo zai iya ci a ce a to ai Neymar tun da yaro ne, wasu su duba wani abun watakila da ya taɓa yi na bajinta, a ce Neymar zo ka karɓi, watakila ko don a ƙarfafa matasa masu tasowa a ce ba a ba su a baya ba.
Dan ba mamaki sai ga Ronaldo zai iya ce, ba mamaki sai ga Neymar ma, eh, ai Neymar ma yayi kaza yayi kaza. Eh, gaskiya ne, za a ci ai dan a wannan ne. Gaskiya ne, tunda akwai shekarar da ma individual work aka duba.
Aka ce mai wane
Eh, aka ba Ronaldo in ka tana individual work aka ba ma.
ai dama ƙwazonka da ƙwazon ƙungiyarka da ƙwazon ƙasar da ka fito da yadda ka ba da gudunmawa a waɗannan guraren guda uku zai sa a zaɓe ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wataƙila tunda akwai alƙalan wasanni, wataƙila su ma da za a ce su ba da gudunmawa sai wani ya ce ai da'a garan.
Eh. Gaskiya.
Wataƙila wannan ɗa'arin ana neman maki 3 ya samu 5 sai ya rufe sauran abokan takararsa.
Gaskiya ne. To.
Amma dai muna fatan duk wanda Allah zai ba, Allah sa ya zama sanadiyar da mu ma taran za a waiwayo yankin mu na Afirka a ce muna taka leda a nahiyar Turai a kuma zaɓe mu mu zamana mun kasance a cikin gwarzon shekara.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, yau gaskiya ne mun samu. Eh, gaskiya ne. To Malikawa Garu, yanzu sai ka a masu kallon mu sallama cikin wannan shirin namu na taka leda.
To ina godiya ƙwarai da gaske dangane da wannan dama da gidan talabijin na Arewa ke bayarwa ake gayyato mutane suke faɗar ra'ayoyi irin waɗannan, kuma na tabbata hakan zai ƙara taimakawa wajen ci gaban wannan gida da kuma bunƙasa harkokin wasanni a tsakanin al'ummar jihar Kano da Najeriya da duniya baki ɗaya.
Gaskiya.
Muna fatan guraren da muka yi kuskure a yafe mana, inda muka faɗa daidai kuma Allah ya amfani masu harkokin wasan ƙwallon ƙafan a duniya baki ɗaya.
A to jama'a masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen a wannan shirin dai namu na taka leda, sai kuma a sati na gaba inda za mu zo muku kuma da wani sabon shirin. Amma wannan shirin dai da aka tattauna yau akan gwarzon shekara ne wanda zai zama zakaran ƙwallon kafa na duniya a ranar 11 ga watan nan da ake ciki. Saboda haka masu kallo, sai kuma mu saurara muga tukunna wani ne zai kasance gwanin shekara. To salam, sai kuma mu haɗu da ku a sati na gaba.